Shahararrun 'yan dambe wanda suka shuɗe suka yi jarumta a wannan lokaci. Da farko za mu fara da waƙar, wato waƙoƙi ne za mu kawo muku shahararru wanda suka shahara, sannan a cikin waƙoƙin kuma za mu kawo ɗan jarumtarsu da kuma irin yadda suka yi bajinta a wannan lokaci. Da farko za mu fara da waƙar Sani Shagon Kwarkwada. Na san Sani Shagon Kwarkwada ba baƙo ba ne a harkar dambe, kuma kowa ya san irin gwanintarsa. Amma sai dai da Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, an ce wannan waƙa ta Sani Shagon Kwarkwada wai ba ma waƙa ka bace.
To.
Ba wai ba kai ka yi ta ba.
To.
To, da farko dai masu kallo zan so a ɗan rera mana waƙan kaɗan.
To. Bismillah. Mai sama Allah ka ba rabo na in ci abina. A yau da gobe shi dai na ni ka kallo. Dan gwamba yau da gobe mai kare muna kwana. Ayyo da gobe shi ɗaya na ni ka kallo. Ina ce gaba ta kawo, yamma ta kawo. Dan gwamba ni ba ni son mutum in bai ra'ayina. Dan gwamba ni ba ni son mutum in bai ra'ayina. Daure ɓalere saba yi wuce mata. Da gwamba ba za gudun kare in bai kashe zomo. Sani na kwarakwada barakanka da fama. Maye zama mu birnin Lega. Dogon cindo ya kai kwance. Shagon dogon guro ma ɗaya faɗi. Garkuwa cindo an kama mai. Bahagon rikici bai daure ma ba. Koro gefa ya ji duka ya muna kwance. Horo fari, horo fari ya faɗi. Saradaunan matasa Nura ya kwanta. Saradaunan matasa Nura ya faɗi. Na mahaukaci ya faɗi. Sannu da yaƙi uban faɗa hannunka da zabi. Ni shirin ciki sai da bawa in yayi kasuwa shege muka mai sai. Yanzu ina sai da ranka goga in ci abinci, in je gidan ku in ce an halaka ka. Yanzu ina sai da ranka goga in ci abinci. Kura tsare ya faɗa zo an taru goga. Silale ba ka ƙiba sai ran fama. Taso na kwara-kwada mai kaura da bayi.
Dan gwamba aiki da hankali aiki ya ka daɗi. Dan gwamba aiki da hankali aiki ya ka daɗi. Dan farau barka.
Alhaji Labaran Dan Gwamba. Kafin mu koma waƙar Sanin Kwarkwaɗin nan ta minti 2, kafin mu koma za mu ƙara dawowa minti 2 ko minti 1.5 mu ƙara ɗauko Sanin Kwarkwaɗon nan.
Mala Ali. To masha Allah.
Wai shi Sanin Kwarkwaɗon nan da makaɗanka da kai kanka, mun ga in kuna wannan waƙa kamar kuna ma fita hayyacin ku. Wai waye Sanin Kwarkwaɗon ma, Sanin Kwarkwaɗon nan ne ma gaba ɗaya a taƙaice?
To na farko dai Sanin Kwarkwada ba kuɗi ne. Kuma yaro ne wanda ya zamanto lokacinsa in dai ka kira shi kai kana makaɗi. To ko zai mutu duk inda ka jefa shi Sani sai ya shiga.
A yaƙin dambe.
A yaƙin dambe. Bai shakkan Gurumaɗa, bai shakka arewatawan dambe. Sai dai in yau da gobe ta yi halinta ya faɗi, sannan kuma kahin a ce an kashe Sani. To tsakani da Allah sai ya taɓa yaƙin da baka yi tsammani ba, sannan in faɗuwa za ta zo masa ta zo masa. Na farko mun zauna da shi Lagos, lokacin ma Gurumaɗa da arewatawa haɗe ake wuri guda. Kudawa ɗaya ake ba yaƙi. To Sani ya taka rawa gani wadda ba ita ce ba. Sannan uwa uba Sani Allah bai masa ruwa ba.
Sanin Kwarkwada.
Sani Allah bai masa ruwa ba tsakani da Allah. Idan ya samu kai makaɗi da kai da yaranka kowa daban-daban ya ce wani kai ga naka, wani ga naka, sanda ma duniya tana kwance a Lega ana samun kuɗi wallahi kamar dai abin kamar dai masu kyauta kamar ba jin ciwon kyauta suke yi ba.
Haka ne.
To Sani na Kwarkwada bai da matsala zuwa ga harkar in dai kai kace makaɗinsa kake kace ya maka ruwa to ƙarya kake yi.
Alhaji Labaran Dan Gwamba.
Na'am.
Wato in na fahimci ku gaba ɗaya ma ba za mu ce makaɗan dambe. Wato kuma kaman ba ku son marowaci kenan a harkar dambe.
Aha. To Ali, ko kai da kake aikin jarida kana son marowaci balantana mu? Ai kowa aka ga ya so marowaci to shi ma dai a dibe shi.
Eh, Alhaji Labaran Dan Gwamba, Sanin Kwarkwada jarumi ne a harkar nan ta dambe.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kamar yadda kake ziga shi zaka ga waƙan nan taka ta Sanin Kwarkwada tana cikin waƙoƙin da suka zama kamar manyan waƙoƙinka a harkar waƙar dambe.
Ƙwarai kuwa.
Eh, da ina da ina kuka yaƙi da kuka zama da Sanin Kwarkwada, kuma wanne yaƙi da wanne yaƙi Sanin Kwarkwada yayi wanda yaƙin nan har yanzu kana tuna shi?
Taɓe. Ai ba sa ma ƙirguwa. Na farko dai mun zauna Mai 12 da Sani na Kwarkwada.
Lagos kenan.
Lagos. Da muka zauna a wannan wurin.
Wannan zaman da kuka yi a Mata wani shekara ne? Zai kai shekara nawa?
To yanzu kamar dai cikin mulkin Obasanjo ne. Hawan shi cikin hawan shi na farko. A wannan lokacin muka zauna da Sanin Kwarkwada. To Sani ya ci Gurmaɗa, ya ci Arewatawa A Lagos.
A Lagos.
Sannan kuma wallahi in ya fito ba sani ba sabo ne, in dai harkar dambe ne Sani shi ba ruwansa da wannan.
Misali Sanin Kwarkwaɗon nan a harkar dambe, wani irin kisa wanda Sanin Kwarkwada ya taɓa yi a gabanka wanda har yanzu kana tuna kisan nan, ƙila in ka tuna ma kana jin tausayin wanda ya buge?
Eh to akwai kisa wajen kusan uku waɗanda Sani ya yi a gabana waɗanda ya zama to har gobe idan ina tuna su sai in ji kamar in ana irin wannan dambe ana iya mutuwa. Na farko ya kashi Horo Fari gabana. Kisan na har gobe na tuno.
Jamus ne shi Horo
Jamus ne, a'a ba Gurmaɗa ne.
Horo Fari.
Eh, ya kashe shi. Wannan kisan sai da ta yi muni don A Lagos ne, don damben safe ne.
A Lagos ɗin ne?
Amma ina gani har an kayo gab da tashi kai har ma an tashi, amma Horo Fari bai dawo hayyacinsa ba. Sai kisa na biyu wanda ya kashi shagon wanda ya kashi Tanko na Tunga. Shi ma kisan nan idan na tuna ta ina jin cewa in ana irin wannan kai saboda ma Sani wannan lokacin ne har sai da na yanke cewa zan bar waƙar dambe, saboda duk sanda zai yi dambe in dai zai yi kisa muguwa to sai na ji hankali na tashi, jini ka wannan da an ka kasa kamar ba zai dawo ba.
Saboda mugun hannunsa.
Saboda mugun hannunsa. Kuma ga zuciya irin ta dambe, tsakani da Allah yaro nan wannan lokacin yana karɓar sunansa fi sabilillahi.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, akwai wani abu da yake zan so kai wa masu kallo ƙarin haske a kansa.
Na'am.
Kuma wannan batu na taɓa jinsa a bakin Horo. Ban san wannan maganan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, to amma zan so kai wa masu kallo da sauraro ƙarin bayani. An ce ku makaɗa, wai idan ɗan dambe ya nemi muku alheri, kuma kuna taimaka masa da roƙon Allah. Ba kwa so ku ga ya faɗa gaban ku. Gaskiya ne wannan magana?
Ku makaɗa an ce ku kanku in kuka tsaya ɗan dambe fa to sai faɗuwarsa sai Allah sai kuma wani ta Allah ku.
To Ali. Ali, dukkan abin da muke yi a duniya mu dogara ga Allah.
Eh. Haka ne.
Fir'auna ya yi lokacinsa ya hurce, iya kakkafurci Fir'auna.
Mm. Eh.
Amma sai da Allah ya yarda mai yake yin komai.
Gaskiya ne.
Sannan ɗan dambe duk yadda muke son sa, in faɗuwar ta zo, wala in faɗuwar shi ta zo ba mu isa mu hana shi ba.
Mm. Gaskiya ne.
Amma in Allah ya ara masa lokaci da kansa, to wannan shine kake ganin wasu su sa jahilci cikin abin na ai makaɗa sun tsaya mai baya faɗuwa.
Mm.
To duk abin da kake ji da bala'in nema asirinka ko asirinka da kake da shi sai fa Allah ya yarda.
Mm. Labaran ɗan Gwamba, har yanzu baka ban amsar da na tambaye ka.
To kamar
Kuna taimaka ɗan damben ko kuma ba kwa taimaka ɗan damben kwata-kwata, ko kuma ko garin ararraɓi ba kwa ba ɗan dambe?
ni bari in gaya maka, ni in gaya maka, ni bana taimaka ma ɗan dambe kowanne, saboda ba don komi ba.
Eh.
Yan damben yanzu nan ko da kana da abin taimaka musu ba kowanne ne yake da halacci ba.
Dan akwai wata fira da na taɓa ji ta Horo, ya ce autan mai turare yana tsaya masa, ya ce autan mai turare ne yake tsaya masa, yana nemo masa roƙon, yana nemo masa asirrika wanda in ya zo ƙwal ƙwal ɗaya yake yi.
To ai horo kace kuma autan mai turare kace, kaga horo daban.
Eh. To kaga sai mu ɗauka a duk makaɗan haka ne.
A'a, a'a, ni kaga ko banza a taƙaice ni kaga ɗan haye ne.
Eh. Eh. Eh.
Irin wa'annan sirrin da yan gadon sun ka sani yana yiwa ni ban san shi ba.
Mm, mm.
Amma ni abin da dai na sani, ɗan dambe idan na ga kana da abin nan, kana da confidence da kamar nuna jarunta, to ni kiɗa na da ni da yarana yana saka ka shiga inda ko in baka yi aniya ba ma kila ba za ka fito ba.
Bara mu ɗan ratse kaɗan, na yi fira da Bahagon Alkawoji.
Na'am.
Ya ce wallahi in dai yana jin waƙarka, in dai yana jin waƙarka, to shi fa in ka taso shi zai iya zuwa, zai iya tasowa ko sai dai in mutuwa zai gabata to sai ya je ya yi dambe.
To ai abin da nake
Wai akwai wani sirri ne, wani ɗan laƙani ne wanda ake sha ko kuma dai a hannun ko kuma muryar?
Babu wani sirri, babu wani sirri, kawai dai ita harkar dambe da harkar kiɗan dambe duk da zarar Allah ya ce kai ne to kai ne.
Eh. Mm.
Ko ɗan dambe ko ɗan kallo, ka san baya yiwuwa duk a taru a duniya a ce kai kowa ƙin ka yake yi.
Mm.
Kuma baya yiwuwa a taru a duniya a ce kowa son ka yake yi.
Mm.
Baka isa ba. Manzon Allah da an kai wa'annan abubuwan guda biyu don sa an kai duniya da lahira yayi maƙiya, to balantana kai banza makaɗi.
Gaskiya ne.
To diya da kake da masoyi kana da maƙiyi.
Mm.
Maƙiyinka ko har abadan ba zai taɓa ganin gwanin takar ba.
Mm.
Ko ɗan dambe ko cikin ƴan dambe ai akwai wanda ya zamanto dai ana dai zama a yi sana'a amma ba suna ƙaunar wani makaɗi ba ne ba.
Gaskiya ne.
Wane ya fi son wance, wancan wane, wancan makaɗin ya fi son wancan ɗan dambe, ɗan dambe kaza shi ko ya fi son makaɗi kaza.
Mm.
Don ko yanzu a firar ku in ka bincika za ka tarar da wani ɗan dambe in ka ce mai wani makaɗi ya fi tasai, wani sai ya ce maka Ashafa, Wani ya ce ma Autan Mai Turare, wani ya ce ma Labaran Ɗan Gwamba, wani ga sunan dai bila adadin dai.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Kowa da irin inda zuciyarsa ta kwanta masa.
Mm.
To inda zuciyar ɗan adam ta kwanta masa kuma babu wanda ya isa ya kawar da shi daga wannan wurin.
Gaskiya ne. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, bara mu ƙara komawa kan shi Sanin Kwarkwada a taƙaice dai. Shi Sanin Kwarkwada ka ce kun yi zama da shi a Matuweb. Banda Matuweb kuma ina kuka zauna tare?
Muka dawo Ogere tare da shi. Nan ma ya yi yaƙi sosai. Daga nan kuma muka sake zama Bini tare da shi.
Mm.
Nan ma Sani ya yi yaƙi sosai. Daga nan na taso na dawo Mina.
Mm.
Sani yana Lagos. Da muna waya da shi yake ce mini ina ina, ni ce mai ina Mina.
Mm.
To ya biyo ni Mina har lokacin da zan bar Mina sannan ne ya daina zuwa Mina.
Eh. Sanin Kwarkwada kamar yadda ka faɗa ɗan dambe ne kuma yana jarumta a harkar dambe.
Ƙwarai kuwa.
Akwai wani abu da Sanin Kwarkwada ya taɓa yi a harkar nan ta dambe wanda kake ganin a dambe wanda kake ganin kwata-kwata bai maka ba?
Eh, to akwai abu guda ga Sani wanda yake zama wanda yake yi wanda bai yi min ba.
Mm.
Amma kuma a duk inda nake game da wannan abu nikan taka masa birki.
Mm.
Shine faɗa. Lokacin da Sani yana Sani akwai faɗa tsakani da Allah, ba ruwa ne da ɗan dambe ko ɗan kallo.
Mm.
Kowa ya yi mai ba daidai ba shi kawai hannu zai sawa. To zama da ni yasa Sani ya ɗan rage wa'annan abubuwa. Shine kawai wanda Sani yake yi wanda bai yi min daɗi.
Wai shi Sanin Kwarkwada asalinsa ma ɗan wani jiha ne?
Ɗan Kaduna ne, ɗan garin ku ne.
Ɗan jihar Kaduna ne.
Ɗan mahauta ne ma.
Mm. To bara mu ɗan ƙara komawa waƙar Sanin Kwarkwada ta minti 1 zuwa minti 1.5. Na san jarumi ne kuma mutane masu kallo suna son waƙar Sanin Kwarkwada. Makaɗa mu ƙara komawa waƙar Sanin Kwarkwada.
Masha Allah. Kura baki buɗe kadan ka rufe karan wani babu, na kwarkwada zaki hana ƙarya.
Yo ɗamara duna da mishe mai kaura da bayi. Dama ‘yan kunji kunji dama ba su da daɗi. ‘Yan kunji kunji dama ba su da daɗi. Faɗa ban tambayi ka ba, su ma ba su da daɗi. Zama mina hikini ban ra'ayi nai. Taho duna sa mazaje na wuce fata. Ni shin ciki sai da. Bawa in yayi kasuwa shege muka mai sai. An taruna ko kira maza ni ban ga maza ba. Sannu da fama ƙarhe, sannu da fama silale ba ka ki ba sai ran fama. Maye ina mazan da ka jama. Bi da mazaje na kwale-kwale hannunka da zafi.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba.
Na'am.
Bara mu zo wata magana ta minti 1 zuwa minti 2.
Na'am.
A waƙar Sanin Kwarkwaɗan, na san Sanin Kwarkwaɗa bakude ne. Kuma akwai masoya.
Ƙwarai kuwa.
Wanne masoyinka ne wanda ya taɓa maka wani alheri a wannan waƙa wanda har yanzu kana tuna alherin da ya maka?
Malam Ali, wallahi ba zan iya ƙirga su ba. Amma dai zan iya tunawa ko da ɗan kaɗan waɗanda sun kaji kuma na manta da su kuma kar su yi fushi. Al'amari ne na yau da gobe. Na farko dai a Legas, Allah ji kan Goje Baban Ayya. Ba zan iya mantawa da alherin da ya min akan wannan kiɗan na Sani Kwarkwada ba.
Akan wannan waƙa ta Sani.
Zaman Ogere ba.
Gaskiya ne.
Sai wani mai gidana shi kuma Alhaji Sani Jumbo, wanda ya zamanto yanzu haka ina neman lambansa ban same shi ba. Shi ma akan waƙar Sanin Kwarkwada da waƙar Jafaru Kura, wannan bawan Allah har in kwanta dama ba zan manta da shi ba. Sai dai ran da mutuwa ta zo.
Gaskiya ne.
Wa'annan mutum biyun ba zan manta da su ba. Sai cikon na uku, akwai wani bawan Allah da aka ce ma Bala nan Mina. Bala guda biyu ne. Akwai Jamuje wanda ya zamanto tare yake da gwamna wanda ya shuɗe Kuma har ila yanzu nan da yana cikin gwamnatin Mina.
Wanda yake jihar Mina. Jihar Niger.
To Bala Jamuje da ni da Waziri har goben gobe, har goben gobe mun ka je mun ka tarar da shi yana natse. To sai mun tabbatar da mun iske shi natse. Shi ma samfota ne na kudu akan kuma waƙan nan da waƙar Ebola, shi kuma muna cin arzikinsa gwargwadon hali. Sai ɗaya kuma hawa yau wanda ake ce ma Alhaji Yaro nan hawa yau dai Mina. Shi ma alhamdulillah mun ci arzikinsa sosai, muna kuma kan ci har ila yanzu nan. To sai Bala na Bala shi kuma wanda ya zamanto ina ganin anguwar da yake ne Mina shine ban sani ba saboda bai bari na san anguwarsa ba. Shi ma na ƙaru da shi inda baka yi tsammani ba.
Akan wannan waƙa.
Akan wannan waƙar ta Sanin Kwarkwada.
Gaskiya ne.
Sai Ibrahim mai naman kai na shanu. Shi ma yana sai da nama a sabuwar kasuwar Mina. Shi ma wannan bawan Allah har goben gobe na je. Akwai kuma Abdul kanin wannan me yake suna kanin Alhaji Angola sarkin Sarkin yaƙin Fawa na jihar Mina.
Sarkin Fawa.
Shi sarkin yaƙin shi Bakude ne, amma kanin arewa ne shi, amma shi kanin nashi Abdul shi kuma Bakude ne. Shi kuma ba zan taɓa mantawa da shi ba har gobe insha Allah.
To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, na san ƙofa a buɗe take a masu kallo, ƙofar mu a buɗe take ga wanda suke so masoya Labaran Ɗan Gwamba, wanda suke so kila daga ƙasashen duniya, maybe wani yana so a yi masa waƙa. To ƙofa a buɗe take. Yanzu Labaran Ɗan Gwamba zai ba da lambobin waya domin idan kana da buƙatan waƙa zaka kira Labaran Ɗan Gwamba, mu kuma in Allah da za mu zo mu ɗaukan maka waƙa a tura maka a duk inda kake a duniya. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, na san masoya wasu suna son su ji waƙoƙinka kuma wasu suna son sababbin waƙoƙi. Ga wanda yake so ya ji sababbin waƙa ko kana so a yi maka waƙa ko wani abin da ya kama kafa ƙofa a yi kama da haka, ƙofa a buɗe take.
Gaskiya ne. Insha Allah.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, kafin mu tsallaka wata waƙa ɗin, zaka ba da number waya a wannan bidiyo namu.
To lamba na dai ita ce 070 62 78 6759. In koma a Hausa, 070 62 78 6759. Namba waya na kenan.
Masu kallo, Kafin mu rufe mu koma mu tsallaka wata waƙa ɗin, wannan namba ce ta Alhaji Labaran Ɗan Gwamba ga masu bibiyan mu a duniya. Ga wanda yake so waƙa ko waƙar ɗan dambe ko shi kansa yana so a yi masa waƙa, ga lambobin waya nan da zai kirawo domin ya kira Labaran Ɗan Gwamba. Mu kuma Allah za mu zo mu ɗauka mu tura maka a duk inda kake. Masu kallo, za ku ci gaba da bibiyan mu domin jin irin wannan daɗaɗɗen waƙoƙi da Alhaji Labaran Ɗan Gwamba ya kawo muku. Makaɗa, ku ɗan ba mu waƙa ta saƙon 3 ko saƙon 2 domin mu rufe wannan bidiyo namu. Waƙar Sani.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yau da gobe kayan Allah ba mai gama ta sai lillahi. Tun bakin aiki lahira gari ba nisa. Eh, duna sa mazaje na wuce mata. Na kwan kira maza har yau ba su zo ba. Dan Gwamba ni ba ni son mutum in bai ra'ayina.
To masu kallo, wannan waƙa kenan ta Sani Shagon Kwarkwada. Za mu tsallaka wata waƙar domin mu ji kuma wanne jarumi ne shi ma wanda ya jarumta irin Sani Shagon Kwarkwada.